Ta nan yanzu abin da muke faɗi, matuƙar ba insanul kamil, duniya za ta ruguje ne. Aikin insanul kamil shine ya ɗauki mutum ya kai shi zuwa ga Allah maɗaukakin sarki.
Wato kamar tsani ne shi.
Tsani ne.
Za a taka kuma wasiɗa ne tsakanin abd da rab.
Wasiɗa ne ba da Allah. Matuƙar ba insanul kamil, halittar duniya nan ba ta da ma'ana.
Na.
Wala Allah wani zai ce, to me aikin annabawa? Sai mu ci yawwa, annabawa akwai annabawan da insanul kamil ne, sun kai matsayin insanul kamil.
Na.
Akwai waɗanda kuma menene, ba su kai wannan matsayin ba. Wala Allah kila ban san masu kallo ko za su gane me nake cewa. Allah subhanahu wa ta'ala alqur'ani yana cewa wa idhibtala Ibrahim rabbuhu, lokacin da Allah ya jarabi Ibrahim, aka yi mishi masibobi da bala'o'i, fa'atan mahunna, ya cika su, sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama. Yanzu da ka cika waɗannan, na mai da kai insanul kamil. Imam yana nufin insanul kamil. In aka ce imam shine menene? Jagaba, wanda zai jagaba ka bi. Mun faɗi insanul kamil aikin shi ya ɗika hannun mutum ya menene, ya kai shi. Kafin a sa annabi Ibrahimu insanul kamil, annabi ne kaɗa'an, annabi ne.
Sai da aka jarabce shi.
Sannan yana annabin aka jarabce shi, aka ce ya yanke ɗan shi da abubuwan da suka yi kama da haka. Bayan ya gama sai aka ce yanzu ka zama samfuri da mutane za su kalle ka su kwafa. So a tunkule zai iya yiwa insanul kamil ya zama annabi ne, zai iya yiwa menene, ba annabi ba ne.
Ba annabi.
Insanul kamil da wannan ma'anar na wanda zai ja hannu. Saboda haka akwai bambanci tsakanin aikin annabi da aikin insanul kamil. Me aikin annabi? Aikin annabi kamar yadda Alkur'ani yake faɗi, yana cewa inna ma anta menene, muzakkir. Aikin ka tunatarwa ne. Saboda haka aikin annabi shine ya ɗora mutane akan hanya. Yanzu kila mu kaddara mu ba da misali da hubbaran Shehu Ɗan Fodiyo. Wani ya zo ya ce da Allah Judi, ina so in je hubbari. In ce to, in ka bi wannan hanya za ka tarar da randa a bawul, ka tarar da randa a bawul ɓangaren hannun dama za ka ga an rubuta hubbaran Shehu. In ka shiga nan, in ka tafi ka tafi, kana zuwa ɓangaren hannun hagu za ka tarar da asalin hubbaran Shehu, sai ka shiga. Wannan sai a ce ai shiryarwa ce, amma ba ta a kama hannu a kai mutum ba. Sai mu ce aikin annabi a matsayin shi na annabi shine ya menene, shiryar da mutane ta wannan hanya din. Saboda Allah ya faɗi inna ma anta menene, muzakkir, tunatarwa kake. Aikin insanul kamil kuma shine menene? Da lokacin yanzu a kaddara ni insanul kamil ne, sai ya zo ya ce zai je hubbari, maimakon in ce mai ka bi nan ka tafi nan, sai in kama hannun shi in kai shi har cikin hubbaran Shehu din, ga hubbari, sai a ce yanzu na yi aikin insanul kamil.
In ce ga hubbari. Kamil.
Akwai annabawan da insanul kamil ne, akwai annabawan da menene, ba insanul kamil ba ne, suna ƙarƙashin wasu annabawa da suke su ne menene, insanul kamil ne. Yanzu misali Annabi Ibrahim alaihi salam, kaga annabi ne kuma insanul kamil ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annabi ne, insanul kamil ne.
Kuma insanul kamil.
Akwai annabawan da dama su ma annabawa ne kuma insanul kamil ne. Amma za a iya samun wani annabi shi annabi ne amma ba insanul kamil ba ne.
No.
Saboda haka shi yana ƙarƙashin wannan annabin insanul kamil. Yanzu misali mu ɗauki misali Annabi Ibrahim.
No.
Kaga da za a zo a yi ma mutanen Annabi Lutu wasu abin nan, abin da yake ayar Qur'ani take faɗi in bai fita kwakwalwata ba, sai da aka zo aka ba shi labarin me za a yi musu.
Ga abin da za a yi musu.
Saboda wannan yana nuna Annabi Ibrahim shine insanul kamil a wannan lokacin.
Kamil.
Duk da Annabi Nuhu ya cika darajoji, yana da kamala, amma matsayin shi kaɗan bai kai na Annabi Ibrahim alaihi salam ba.
Annabi Lut.
Kaga aka zo aka ce akwai annabawan da ulul azumi ne, akwai waɗanda ba su da menene, azama. Kamar yadda Allah yake cewa akan Annabi Adamu ba mu tarar da shi yana da menene, azama ba.
Azama ba.
Amma sai Allah ya zo ya kira su Annabi Ibrahimu da suna da azama.
Ulul azm.
Kaga su ulul azami ne, amma Annabi Adam alaihi salam bai da menene, azama.
Walaqad faddalna ba'dhum ala ba'd.
Yawa, kaga wasu annabawan menene, sun fi wasu. Wasu annabawa ne zalla, wasu kuma annabawa ne kuma su mutane ne, insanul kamil da wannan ma'ana ɗin. Wannan idan wannan ya bayyana, sai mu ce aikin insanul kamil shine riƙa hannun mutum ya kai shi ga Allah. Matuƙar Allah ya halicci duniya kuma yana so a san shi, bai halicci insanul kamilin da ya tattara dukkan sifofi ba, Da zai zama madubi da dukkan kamala, kuma a kamalar ya kai ƙololuwarta ba, zai zama hadafin shi na a san shi ba zai kammala ba.
Wannan kamala ɗin. Mm. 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 Mm.
Saboda akwai wala Allah wani zai iya cewa wannan ku abubuwan da kuke faɗi wala kawai theory ne. Misali musulunci, akwai turawan da suke cewa wani abu ne kawai ake ba da labari, a ce ka zama bawan Allah, ka rinka zuhudu, ka rinka ba da kyauta, ka rinka menene, ka rinka menene.
Mm. Mm. Mm.
Wani abu ne da yanzu ba zai yiwu ba, kawai lokacin shi ya riga ya wuce.
Mm.
Amma in ya zama akwai insanul kamil, gashi shi ba wai kawai dukkan sifofin ya haɗa su kuma ya kai ƙololuwa, maganar wani abu ne da ba zai yiwu ba babu ta.
Mm. Haka. Mm.
Saboda haka kowane lokaci akwai buƙatar irin wannan mutumin da za a ɗauke shi a matsayin samfuri wanda ya cika dukkan sharuɗa, ya kama hannu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki.
Mm. Haka.
Wannan a dunƙule a taƙaice. Illa kawai tambaya ta asasi shine menene sifa ɗin shi wannan insanul kamil?
Mm. Mm.
Wanda an faɗi wane ne shi,
Tunda an faɗi wane ne shi, an yi bayani kan shi, to kaga dole ana buƙatar to siffar shi yadda za a iya gane shi.
a san sifofin shi saboda a iya menene gane shi.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala a Alƙur'ani mai girma yana cewa waja'alna minhum a'immatan.
Mm.
Daga cikinsu sai muka samu insanul kamil.
Mm.
Kun faɗi imami yana nufin a wannan aya da kuma inni ja'iluka linnasi imama, insanul kamil.
Mm. Mama. Mm. Mm.
Yace sai muka sanya su, muka sanya wasu daga cikinsu mutane kammalallu.
Mm.
Yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane da umarninmu.
Mm. Mm.
Ɗaukan mutum suke yi da hannu su kai shi har zuwa ga Allah.
Mm.
Amma me yasa muka ba su wannan matsayin? Ya ce lamma sabaru, sai da muka jaraba su.
Mm.
Kaga a al'adar mutane wanda mutum yake so zaka ga shi ake ma menene gatanci.
Jarabawa. Mm.
Amma shi Allah wanda yake so shi yake jarabawa, sai yanda za a ga kan mutane sun ɗauka ma wannan Allah baya san shi.
Jarabawa. Mm.
Ya ce yaushe muka ba su wannan insanal kamil ɗin? Ya ce sai da muka jaraba su muka ga da gaske sun kai ƙololuwa a haƙuri, sun cika, sai muka ba su.
Mm. Sun cika.
Wa kanu bi ayatina yuqinun, sannan sun kai ga yaƙini.
Yuqinu. Mm.
Yaushe za ka ɗauki wani ka kai shi ga yaƙini?
Mm.
Akwai buƙatar mutumin da zai kai mutum ga yaƙini ya zama shi ya kai ga yaƙinin, ya kai ya isa, kaga sannan ya dawo ya ɗauki menene wani.
Sai ya kai yawa, ya bi duk wannan marahil ɗin ya isa sannan. Mm. Wani.
Mutumin da bai kai ga yaƙini ba yaushe zai sa wani ya kai ga yaƙini?
Mm.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai yi. Mm.
Shi ne amfanin menene siraɗal mustaqim da insanul kamil.
Insanul. No.
Wa illa in aka ce a bi sauran hanyoyi, yanzu misali a ce mutum yana son hubbara, in ka bi nan ka bi nan, ba dole ya kai hubbaran ba, zai iya bacewa a zuwa hubbaran.
Mm.
Kila akwai rawun guda, in ya kai ga rawun din, kila ma mai ba da misalin ya ce mai ka bi hannun dama sai ya zama hannun hagu ne, ko kuma ya kai ga rawun din ya shiga, amma da ya shiga tun da ya shiga kwanan hubbaran akwai kwana guda kusan uku, ɗaya ta yi nan, ɗaya ta yi nan, ɗaya ta yi nan, zai iya kasa gane ina ne zai bi ya je hubbari.
Mm. Mm.
Amma in ya zama ɓokashi aka yi aka kai shi, magana wannan mutumin ya ɓace bai kai ga hubbara ba, babu. Haka idan ya zama insanul kamil kama hannun mutum ya yi, bayan da za a yi a ce bai kai ga yaƙini ba.
Mm. Mm.
Wannan samu ce Allah subhanahu wa ta'ala a dunkule ya gaya mana sifar insanul kamil na farko sai da aka jaraba shi ya yi haƙuri.
Mm. Mm.
Shi yasa manzon Allah yake cewa ba wani annabin da aka cutar kamar ni.
Mm. Kamar ni.
Saboda haka duk darajojinsu da suka kai, amma in muka kiyasta su da manzon Allah za mu ce to yanzu in dai manzon Allah yana nan ba su ne insanul kamil ba, manzon Allah ne insanul kamil.
Mm. Da manzon Allah to suna ƙasa. Mm. Mm. Mm.
Ta nan ya zama imamul anbiya wal mursalin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na biyu ya zama ya kai ga menene? Yaƙini.
Mm.
Ya kai ga Allah, ya san Allah maɗaukakin sarki.
Mm.
Manzon Allah sai da ya kai matsayin da Jibril ya ce ma Jibril zo mu je, Jibril ya ce in na wuce nan zan ƙone,
Mm.
kawai ka wuce shi kaɗai.
Mm.
Saboda haka lokacin da manzon Allah zai ɗauki mutum ya kai shi zuwa ga kamala, ba maganan mutum yanzu ya yi kuskure.
Mm. Mm.
Yanzu da za mu ɗauka manzon Allah ya ɗauki mutum Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗauki mutum kaɗa'an, wanda manzan Allah ya ɗauka ya fi wanda Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗauka. Wani abu ne da babu wani munakasha. Ba wai muna cewa Annabi Ibrahim ba insanul kamil ba ne.
Haka.
Insanul kamil ne, amma insanul kamiliya ɗin shi bata kai ta manzan Allah sallallahu alaihi wa wasallam.
Amma idan aka kwatanta daraja ɗin, yawa, a kwatanta daraja ɗin, to kasanto shi manzan Allah ya fi su yawa.
Ya fi. Kaga kamar yadda riwaya mun yi ishara, manzan Allah a waccan duniya ɗin shi kaɗai ne manzan Allah, saura da al'ummar shi ne. Kuntu nabiyyan wa adam baina ruh wal jism.
Ruhi wa jasadi.
Wannan insanul kamil sifofin shi, ta nan za mu gano me lazimomin insanul kamil. Kafin mutum ya zama insanul kamil yana da buƙatar waɗanne abubuwa. Abu na farko, wani abu ne da Allah yake sa mutum. Allah yake cewa yanzu na sa ka insanul kamil. Ya ce inni ja'iluka linnasi imama.
Wato mansubi ne daga Allah subhanahu wa.
Yawa, Allah yake naɗa shi. A wannan aya ɗin ma cewa yi waja'alna minhum a'immatan, mu muka sa su suka zama insanul kamil. Wato da suka yi haƙurin suka kai ga yaƙini, sai muka ce yanzu ku ne insanul kamil ɗin, ku ne masu kama hannun mutane kuka. Ta nan muke cewa Imam Ali naɗa shi aka yi. Ka ce muna an yi shura, an yi menene, dan Allah dan annabi, wace shura ce za ta yi ta gano ma mutumin da ya kai ga yaƙini?
To ai su ma
Kaga mutumin da ya kai ga wanda Allah kawai ya san wane ne ya kai ga yaƙini. Allah kawai ya san wane ne ya tattara dukkan sifofi. Ba wani ɗan adam in dai ba wanda Allah ya ba labari ba wanda zai aza hannun shi ya ce wannan shine ya sani. Saboda haka aikin naɗa mutum a insanul kamil aikin Allah ne. Shi yasa muka ce mu Imam Ali alaihi salam manzan Allah ya naɗa shi. Kuma manzan Allah, Allah ya bashi umarnin menene ya naɗa.
Ko shi ɗan ai kamar suna cewa ayyadawa yayi.
Yawa, saboda haka me alaƙa wannan dan Allah dan annabi da hawan kujerar mulki?
Babu.
Me alaƙa wannan da cewa 'yan shi'a suna ta da zaune tsaye? Wani abu ne da ya wuce. Kowa na da buƙatar ya san insanul kamil ɗin shi. Wa illa bayan da za a yi mutum ya gano abin da ba zai taɓa kai ga hadafin da Allah ya halicce shi ba.
Gaskiya ne.
Wannan mu magana da muke yi kenan. Ba muna magana kujerar mulki ba, wa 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 ila akilil qa'ima. Na farko kenan, dole ya zama cewa naɗa shi aka yi. Na biyu, yana da buƙatar ya zama baya kuskure a wannan tafiyar. In ya zama zai iya jan hannun mutane ya kai su a bisa kuskure, ya zama ɗan jagora kuma bai da wani ma'ana. Saboda haka dole ne mai riƙa hannun mutane ya kai su ya zama ba zai taɓa yiwuwa ya yi kuskure ba. Dole ya zama menene? Masu. Ta nan ne manzon Allah da yake cewa inni tarikun fikun khalifataini, na bar muku halifofi guda biyu, kitaballah wa itrati. Alƙur'ani, duk wata kamala da ake nema da za ta sa mutum ya zama insanul kamil akwai ta alƙur'ani. Tibyanun ne likulli shay'in.
Likulli shay.
Sai Allah ya ce kuma da itra'ita. Shi yasa Imam Ali yake cewa ana qur'anun natiq, ni ne qur'anin mai magana. Da ni da qur'ani babu da bambanci.
Ba bambanci.
Bambanci kawai ni ina magana, shi menene ba magana yake yi ba.
Shi kuma baya magana.
Shi yasa manzon Allah yake cewa Ali ma alqur'ani wal qur'an ma Ali.
Wal Qur'an ma Ali.
Kuma manzon Allah ya ce ba za su taɓa rabuwa ba. Yanda qur'ani ya zama ma'asumi, dole insanul kamil ya zama menene?
Ma'asumi.
Ma'asumi. Wa illa in ya zama yana kuskure a sashi dan jagora bai da wani ma'ana.
Gaskiya.
Zai zama Allah da kanshi bai haƙƙaƙa hadafin shi ba. Saboda haka Allah zai bashi kyautar wata ma'asumantaka saboda Allah subhanahu wata'ala ya kammala hadafin shi na kai ga mutane zuwa ga sanin shi. Saboda haka a dunkule, insanul kamil yana da buƙatar Allah subhanahu wata'ala ya naɗa shi. Na biyu, yana da buƙatar ya zama ma'asumi. Nan ne muke cewa in ma ma'asumai ne, mu ba muna magana dan mutum zai hau kujerar mulki sai ya zama ma'asumi ba. Yanzu ga Saidul Qa'id nan shugaba ne, amma Saidul Qa'id ai ba ma'asumi ba ne, kuma yana tafiyar da mulki.
Ga sarakunan wasu ma da suke kiransu amirul mu'minin, amma duniya ta san sun yi kowa caca, sun yi kowa shan giya.
Yawa. Yau so kaga saboda haka mu isma
Kuma su masu bin waɗannan ɗin sun san ba da za a yi su bi su waɗannan tunda su kai su mashaya, ba inda za su kai su mashaya.
Za su kai su.
Sai ga halaka.
To kaga insanul, saboda haka dan adam amfanin wannan gadir din da wannan bahasin kalifancin da muke shine wannan. Wanne ne yanzu zaka ba hannunka ya ja ka? Da gaske ya kai ga yaƙinin da zai iya kai ka ga yaƙini ko bai kai ga yaƙini ba, zai kai ka menene mashaya da ta'abirinka. Akwai buƙatar a san wa za a ba hannu.
Dole.
Matsala din ba ta matsala ce, matsala ce ta mutum da ta'abirin Allama ta a wannan Shahid Mutahhari yake cewa wajibi ne ka san insanul kamil, ba wani abu ne mustahabbi ba, wajibi ne.
Wa illa ko zuwanka duniya bai da wani amfani.
Bai da amfani.
Saboda ka miƙa hannunka baka san ina mutum zai kai ka ba. To an ka halicce ka, Allah ya gaya ma na halicce ka ka kai ga yaƙini. Ya za a yi kai ga yaƙini? Sallah kawai muke yi, sallah mu menene, har yanzu ba mu kai ga yaƙini ba. Me yasa har yanzu ba mu miƙa hannunmu ga insanul kamil ba? Kamar yadda wani wannan yana alwala, bayan ya gama yana yin alwala, sai Imam Ali alaihi salam ya zo yake ce mishi, ka san me kake yi? Ya ce a ina yin alwala ne. Ya ce amma duk wani ruwa ɗigo ɗaya da zai ɗigo, Allah subhanahu wataala zai halitta mala'iki da yake tasbihi da shi, yake ƙaddasa Allah. Ka san wannan? Ya ce a'a. Sai Imam Ali alaihi salam ya yi mishi alwala, ya faɗi addu'o'in da za a yi, sai ya ce ka yi alwala irin yadda nake yi. Wato ka yi alwalar da za ka kai ga menene?
Yaƙini.
Yaƙini din. Shi yasa suke cewa Imam Hassan alaihi salam yana fara alwala za a ga menene? Jikin shi ya koma kore. Me yasa? Saboda alwala ce ta insanul kamil. In mutum ya je ya ce Imam Hassan koya min alwala, Imam Hassan zai dora shi hanyar da shi ma in yayi alwala zai zama jikin shi ya koma menene?
Kore.
Kore. Amma mu har yanzu alwala muke yi, ba inda alwalan mu ta kai. A dai a ce a fiqihu ka sauke takalifi, amma haƙiƙani mutum yayi sallah da alwala,
Muna dai wanke jikinmu mu tsaya mu tsaya dai mu
Yawa gobe kiyaman Allah ya tambaye Allah, wallahi na dan yabi, me za baka ba insanul kamil hannu ba? Wannan matsala daban. Wannan a dunkule tambaya ta asasi, wala Allah wani zai iya cewa waɗannan ayoyin gabaki ɗaya da ka ja ai ba suna magana wannan al'umma ba ne, suna maganar
lokacin annabi.
Annabi, sauran annabawan da suka gabata.
gabata.
Kuma ba shakka ba tardidi manzon Allah insanul kamil ne. Amma wa ya ce wannan insanul kamil ɗin dole ya ci gaba da tafiya? Sai mu ce na farko dai a muƙaddimar mu hankali yana hukunta lalle in Allah yana so hadafin shi ya haƙaƙa, akwai buƙatar kullum akwai insanul kamil. Shine abin da malaman ɗariƙa suke cewa an babu qutbul azam duniya menene za ta watse. Ba mu kaɗai muke faɗin akwai insanul kamil ba. In za a kafurta mu sai haɗa mu da ƴan uwanmu ɗan ɗariƙa duka a fitar da mu addini.
Ɗan ɗariƙa.
Shi yasa ina mamaki wani lokaci in ka ga ɗan ɗariƙa yana faɗa da menene?
Ɗan
Shi'anci. A haƙiƙanin gaskiya ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a kashi 90 cikin 100 abu ɗaya ne malam. Yadda muke cewa Ali Imam Ali alaihi salam insanul kamil ne, zaka ga Kaisari haka yake cewa
Muhyiddin Arabi.
Ya sai Ibn Arabi zaka ji yana ce mishi menene? Khalifatullahi fil ardi. Kaga inni ja'ilun fil menene, Allah yana cewa zan sanya muku menene?
Inni ja'ilun Fil inni ja'ilun fil ard, inni ja'ilun fil ardi, inni ja'ilun.
Khalifa. Fil Khalifa. Almuhimmu aya ɗin da ta zo a cikin Suratul Baqara wanda yake cewa zan sanya muku menene?
Na'am.
Khalifa.
Inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Kaisari yake cewa menene? Khalifatullahi fil ardi ne. Imaman Ali qutbul muwahhidin ne. Shine abin da muke cewa Imam Ali khalifa ne. Shine imamin da muke nufi, shine yanzu muke bayani cewa ma'anar shi insanul kamil. So wannan a dunkule, me dalili cewa wannan insanul kamil din zai ci gaba da gudana har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Banda dalilin da muka yi muƙaddamar da muka yi, duniya za ta wargaje in babu shi. Wannan za mutum ya duba littattafanmu zai ga cewa hadisai sun zo da yawa cewa matuƙar babu imami duniya menene? Za ta wargaje. Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya sashi insanul kamil, sai yake cewa wa min zuriyati. Wannan insanul kamil ɗin ka sanya shi a cikin zuriyata Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa la yanalu ahadi az-zalim.
Zalim.
Na karɓi addu'ar da ka faɗi a zuriyarka, zan sa insanul kamil, amma fa banda azzalumi. Duk mutumin da ya taɓa saɓon Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa zama insanul kamil ba. Wannan Allah ya karɓi addu'ar Annabi Ibrahim. Har daga lokacin Annabi Ibrahim har zuwa yanzu dukkan mu menene? Su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duka zuriya wane ne? Annabi Ibrahim alaihi salam. Manzon Allah yana cewa ni ne addu'ar wane ne? Annabi Ibrahim alaihi salam. So saboda haka Allah ya tabbatar mana da cewa wannan insanul kamil din zai ci gaba da wanzuwa a tsatson Annabi Ibrahim alaihi salam. Matuƙar mutum ba a zalumi ba ne, bai taɓa zalunci ba a rayuwan shi, wanda ya saba ma Allah shi ma ya menene? Zalunci. Wanda ya keta dokokin Allah faqad zalama nafsa.
Saboda haka shi ma azzalumi ne, Allah subhanahu wataala ba zai bashi wannan alkawarin ba. Wala Allah wani ya ce wannan ai zai iya yiwuwa bai bayyana ba yanda ya kamata. Mu ci ba matsala. Zo mu je wata aya alqur'ani. Allah subhanahu wataala yana cewa innama anta munzirun wa likulli qaumin had. Kai mai gargaɗi ne, amma kowace al'umma tana da hadi mai kama hannunta ya kai ta zuwa ga Allah. Saboda haka wannan al'ummar tamu tana da hadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine hadi na farko. Amma bayan manzon Allah muna da buƙatar menene? Hadi. Wala Allah wani ya ce amma ina ka gano manzon Allah muna buƙatar hadi? Sai mu ce ba matsala. Masu kallon mu in za su tuna, mun karanta ruwayoyi a baya cewa menene Imam Ali alaihi salam shine hadi. Ta nan za ka gano cewa in mun ce khalifa na farko, mu ba mu ce bai da daraja ba. Khalifa na biyu ba mu ce bai da daraja ba. Amma ba su ne insanul kamil ba. Wani ya ce wannan maganar taka ta yi girma fa, sai mu ce ba matsala. Zo mu je ruwaya. Yanzu mu abin da muke nufi an sashi insanul kamil ne, kuma yanzu za mu faɗi nassin manzon Allah da ya faɗi.
Haka.
Sannan manzon Allah ya faɗi khalifa na farko da khalifa na biyu ba aikinsu ba ne. A ina ruwaya ta zo an Ali radiyallahu anhu, daga Imam Ali alaihi salam qal, Imam Ali alaihi salam yake cewa qila ya Rasulallah, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man yu'ammaru ba'daka, ba za a sa shugaba bayanka? Qal, manzon Allah yake cewa in tu'ammiru Aba Bakrin tajiduhu aminan. In kuka sa khalifa na farko shugaba a bayana, za ku tarar da shi wane ne?
Amini.
Amintacce. Saboda haka sifar khalifa ta farko, khalifa na farko a wannan ruwaya shine amintaka.
Amintacce.
Zahidan, mai gudun menene?
Duniya.
Duniya. Ragiban fil akhira, mai kwaɗayin neman Lahira.
lahira.
Sifofi nawa manzon Allah ya bashi a wannan ruwaya? Uku. Ya ce wa in tu'ammiru Umara, idan kuka sa Umar, tajiduhu qawiyan, mai ƙarfi, aminan, amintacci, la ya khafu fillahi lawmata la'im, baya tsoron zargin mai zargi akan abin da ya shafi Allah. Shi ma zuba nawa yake da shi?
Uku.
Uku. Sai ya ce wa in tu'ammiru Aliyan, amma in kuka sa Ali, ya ce wala arakum fa'ili, na san ba za ku sa shi ba. Kaga wannan manzon Allah ya sani cewa ba za a sa Ali alaihi salam ba, amma in aka sa Ali, me aikin da ka ba Ali manzon Allah, me ya sifa shi? Ya ce tajiduhu hadiyan, mai shiryarwa ne. Wala kulle ƙaumin menene?
Had.
Hadin. Ya ce Ali hadi ne. Ali hadi ne irin wannan hadin da muka sani? Ya ce kalla, mahadiyan, shiryayye ne, ya san hanyar da zai ja ku, ba wai zai ɗauki hannunku kai ba ne ya kai ku wani guri da bai sani ba.
Shi shiryayye ne, abin shiryawa kuma.
Shiryayye ne da kuma an shiryar da menene? An shiryar da shi. Me aikin da zai ya ce ya akhudhu bikum at-tariqal mustaqim.
Na'am.
Wannan sallar da kuke ta yi kuna ihdinas siratal mustaqim, in kuka bi Ali, Ali zai kai ku ga siratal mustaqim. Wannan shine insanul kamil. Mun ji aikin shi ya riƙa hannun mutane ya kai su zuwa ga menene? Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ruwaya din, muhaqqiqin littafin al-Musnad na Imamu Ahmad yake cewa isnaduhu sahihun.
Wato ruwaya ce ta suna.
Riwaya ce ta suna a Musnad din Imamu Ahmad. Yake cewa wannan isnadi ingantacce ne. Wa yake faɗin wannan? Ahmad Mahmud Shakir. Wannan ruwaya din mun nakalto ta ne a al-Musnad na Imamu Ahmad, bugun Alƙahira, ɗaba'a ta farko, shekara ta 1416, wanda ya daidai da 1995, juzi'i na farko, shafi na 537, hadisi mai namba 859. Wala Allah wani zai iya cewa Malam Shu'aib al-Arna'ut ya ci wannan ruwayar da ifiya, saboda haka Muhammad Shakir kawai, Ahmad Shakir ya inganta ta baya iya zama dalili. Sai mu ce kalla, ba shi kaɗai ya inganta ba, akwai malaman da menene sun inganta. Ibn Hajar al-Askalani yana cewa wa fi Musnad Ahmad, a Musnad ɗin Imamu Ahmad ya ce bi sanadin jayyid, da isnadi kyakkyawa, an Ali, an karɓo daga Ali, ƙila ya Rasulallah, man Yu'ammaru ba'dak. Qala, ya ce in tu'ammiru Ababakar tajiduhu aminan zahidan fid dunya ragiban fil akhirah, wa in tu'ammiru Umara tajiduhu qawiyan aminan la yakhafu fillahi lawmata la'im, wa in tu'ammiru Aliyan wa ma arakum fa'ilin tajiduhu hadiyan. Za ku tarar da shi hadi ne, mahdiyan, ya akhudhu bikum at-tariqal mustaqim.
Yan.
Idan yan uwan mu ahli sunna a littafansu suna da wata riwaya ingantacciya da malamai sun inganta ta, wadda ta ce wane banda Imam Ali alaihi salam ko wane ne shi yake riƙan mutane ya kai su siratal mustaqim, ba matsala. Sai su kawo.
Su kawo ta.
In suka kawo mana ruwaya, sai mu duba mu gani da gaske ta inganta. An yi ijma'i wannan, Shi'a sun ce Imam Ali hadi ne, Salafiya ma sun yadda dole hadi ne ko ba su faɗi ba. Ahlus sunna wannan tuni sun daɗe da yadda Imam Ali alaihi salam menene?
Hadi ne.
Hadi ne, mai ɗaukan mutane ne ya kai su zuwa ga menene?
Tunda shi kanshi nan ma mutanenmu suna buƙatar su san idan ana magana cewa sunna, ahlus sunna, su ake ne?
Yawwa, suna daban, Salafiya daban.
Yawa, sunna daban, salafiya ko izala da muke magana daban.
Yawwa, kaga duk da yake su sun ɗauke sunan sun koma sunan sunna, amma mu muka ce sunna, mu ba su muke nufi ba.
Su ne ahlus sunna wal jama'a. Yawa, sunna na gaskiya su ake nufi.
Yau to wannan a ina? A littafin shi Ibn Hajar al-Asqalani, Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ta hakikin Ali Muhammad, Darul Jil, bugun Beirut, ɗaba'a ta farko, shekara ta 1421, juzi'i na 4, shafi na 569. Wannan riwaya tana nuna mana Ali alaihi salam insanul kamil ne. Saboda haka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba mu da matsala akan wane ne insanul kamil. Bayan Ali alaihi salam, mu abin da muka yi imani da shi Imam Hassan ne. Bayan Imam Hassan, Imam Hussein, har zuwa ga Imam Mahadi alaihi salam. Saboda haka yanzu Imam Mahadi shine wanda yake da nauyin ɗauka hannun mutane ya kai su zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Shekul Akbar a cikin littafin shi Muhiddin Arabi, da ya zo kan Imam Mahadi, ya ce Imam Mahadi ma'asumi ne, zai yi hukunci kuma ba ijtihadi yake ba. Wannan Imam Mahadi wane ne? Ma'asumi ne. Kaka. Kuma Mahadi dai, wannan Mahadin da 'yan Shi'a suke faɗi, ɗan Imam Hassan Askari, ba wai Mahadi ɗan Abdullah ba, kamar yadda mutanen mu ba su sani ba. Shehu Dan Fodiyo yana da littafi Khabarul Hadi akan Imam Mahadi. A ciki ya faɗi Imam Mahadi ɗan Imam Hassan al-Askari ne. Kaga so ba wani wannan dai Mahadin da ake faɗi, wannan Mahadin da kaje 'yan Shi'a suna faɗin ya Mahadi, shine wannan insanul kamil ɗin. Wannan a dunkule a takaici. Saboda haka za mu daga cikin ayyukan insanul kamil shine akwai cewa in babu shi duniya ba ta da ma'ana, saboda hadafin yin ta ba zai haƙaƙa ba. Duk abin da yake ciki an yi ta saboda ɗan adam, ɗan adam an yi shi saboda ya kai ga yaƙini. Matukar ɗan adam zai bai kai ga yaƙini ba, samuwar shi bai da wani fa'ida. Wa zai kai shi ga yaƙini? Shine wannan insanul kamil ɗin zai kama hannun shi ya kai shi zuwa ga yaƙini. Daga cikin ayyukan insanul kamil a wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun yi ishara da nuni a kan shi, shine abin da za mu iya cewa kila abin da ya shafi ɓangaren siyasa a dunkule. Me muke nufi? Cewa wannan addinin kammalallen addini ne da ya tattara komai da komai, kuma shine addini na ƙarshe da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Allah yana so a yi aiki da wannan addinin har zuwa tashin kiyama. Saboda haka zai zama cewa wannan addinin musuluncin duk wani abu da ɗan adam yake buƙata akwai shi a musulunci. Tambaya: ruwayoyin da muke da su a lokacin manzan Allah suka zo mana daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk abin da yanzu muke buƙata muna da shi? Kalla. Bayan tunda addinin musulunci ya zama addinin ƙarshe, ƙada'an manzan Allah duk wani abu da al'umma suke buƙata ya bayyana. Tambaya, yana ina? Ƙur'anin mu an ce tibiyanun ne
likulli shay.
Ba ma buƙatar siyasa mu ɗauko ta Turawa. Musulunci muna da siyasa mu, tattalin arziki muna da namu, abin da ya shafi ilimin ƙere-ƙere muna da namu. Ko menene matuƙar sunan shi Shay'un akwai shi a addinin musulunci.
shay. Kasantuwa addini cikakke, Kammalalle, annabi cikakke, kammalalle na ƙarshe.
kammalalle ne. Kammalalle, kuma Allahn da ya aiko shi masanin komai da komai ne. Ina waɗannan abubuwan suke? Me yasa al'umman musulmi yau suka wayi gari sun fi kowa jahilci?
Kuma su ne mafi koma baya.
Koma baya, talauci, ko menene zaka ji an ce ƙasashen menene?
Turai.
Turai.
Su da Allah ta'ala ya ba guga da zabari na jawo al'umma, to amma yanzu su Su ake zabarin.
Yanzu su ake ja. Su ake ja. Haka. Me yasa? Ina waɗannan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana? Dole manzon Allah ya faɗi, ya isar da saƙon shi. Wa ya bar ma? Nan ne aikin insanul kamil zai zo. Cewa manzon Allah da ya tafi ya bar mu wannan insanul kamil ne. Shi yasa ba zai taɓa yiwa ai zamani babu shi ba, saboda kowane zamani yakan zo da nashi abubuwa. In ya zo da nashi abubuwa, sai insanul kamil ya ce bina'an akan abin da manzon Allah ya faɗi, abu kaza ku yi kaza.
Ga yadda ake nufi.
Me yasa Imam Mahdi zai mallaki duniya? Me yasa in Imam Mahdi ya zo, technology sai ya ninka wanda ake da shi a wannan lokacin?
Saboda dama yana nan addinin.
Yana nan addinin musulunci.
Mu muka rabu da addinin, sai addinin ya ƙyale.
Sai addini ya rabu. Wa illa bayan da za a yi a ce mun zama koma baya.
Babu.
Kaga wannan a takaici. Saboda haka insanul, dole muna da buƙatar insanul kamil bayan manzon Allah. Me aikin shi banda jan hannun mutane? Na farko shine ya bayyana addinin musulunci a matsayin nazariya kammalalla, wato wani abu ne kammalalle ba naƙisi ba. Duk wani abu da kuke buƙata, ku zo muna da shi a musulunci, ba ma buƙatar ku ɗauko mana na wasu. Wannan aikin shi na farko.
Haka.
Aiki na biyu, ba kawai ya faɗi abubuwan, duk wani abu da ake buƙatar a aikata zai zo ya aikata shi a ga yanda ake yin shi. Ba kila ya ce je ku rinka sallar dare ba, shi ba ya yi. Lala, zai zo ya rinka sallar dare ne a ga ya ake sallar dare ɗin. Alwala yanzu, masha Allah barakallah, alwalan musulmai kala nawa ce? Tana da yawa, masha Allah barakallah. Wani wanke kafa yake, wani shafawa yake.
Kamar sallar musulmi.
Sallar musulmi, wani ya rungume hannu, wani ya saki.
Shi kan shi rungume hannu. wani ya haka, wani ya haka, wani Har yanzu ba su tanda rungume hannu.
Kiran sallah ma kala kala ne malam. Yawa, so kaga kiran sallah ma malam kala kala ne.
Kala
Wasu su ce mafarki aka yi, wasu ce sahabi wane ya fara ganin shi, wani ya ce a manzon Allah shawara yi, wani ya ce wahayi aka saukar. Wane ne na gaske? Allahu alim. Aikin insanul kamil ya zo ya aikata abubuwan a aikace, a gansu ya ake su. Ta yadda ba maganar yanzu wani ya ce wannan aikin ba zai taɓa yiwa ba, wannan sai su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu ana magana cikin mutane an yi wannan, ce wallahi wannan sai mutanen da ko manzon Allah. Lala, dan insanul kamil din zai zo ya aikata kuma ya nuna ma mutane ga hanyar da kuma fa kuka ba za ku iya aikatawa ba. Wa illa me yasa Allah zai ce na sanya muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama abin koyi a gurin ku? Saboda abin da yake yi na zahiri za ku iya yi. Saboda haka daga cikin aikin insanil kamil ba wai kawai zai rinka faɗin karatu ne babu aiki ba.
Haka.
Zai zo ya aikata karatun da ya faɗi ne a ga yadda ake aikatawa. Babu shakka musulmai suna buƙatar wannan yanzu. Aikin shi na uku shine ya kare su ilmomin addinin daga lalacewa. Yanzu an yi magana su wane ne, a ce malamai magadan annaba. Malaman kuma su suke dagula al'amuran yanzu.
Eh, to ai yanzu su sun ma wakila.
Musamman ma a gida da muke da, idan ma a gida mu malaman mu ba, masha Allahu barakallah, malaman gasken ba sa magana. Jahilai ne suke magana. Ya sa wanda ya ga dama addinin musulunci, ya fitar da wanda ya ga dama.
Kori wancan, ya sa wancan wuta, ya sa wancan aljanna.
Ya sa wannan aljanna, ya ce dukiyar wane ta halatta, dukiyar wane ta haramta, wane kafiri ne, wane ba
To ai da matsalolin da muke fuskanta kenan. Ga sanan sai mutane su je su ce addini suke, su je masallaci su kai hari da bom, su je kasuwa su kashe kowa, ka rasa wani irin addini suke.
Haka.
Kuma cewa suke wannan addinin wanda manzon Allah ya zo da shi da tsari da cika da kamala ta komi, kuma wai shine wannan.
Saboda haka muna da buƙatar insanul kamil wanda shi zai gaya mana haƙiƙanin addinin manzon Allah. Alwalan manzon Allah ta gaske wace ce? Sallar manzon Allah, manzon Allah ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, wace irin sallah? Sallar yan shi'a ko ta Ahlus sunna ko ta yan salafiya? Akwai buƙatar mutum ya san da gaske wace ce sallar manzon Allah. Al'amarin ba bai kamata mutum ya je ya rinka sallah bai san wace ce ta manzon Allah ba. Manzon Allah ya ce ka yi sallah irin yanda nake. Ya kamata kowane musulmi ya tambayi kanshi, da gaske wannan sallar da nake ta manzon Allah ce, kuma me dalili?
To ai su awamun nasu lokaci guda wani lokaci sukan ce ai sun tambayi malamai, malamai sun ce musu wannan ita ce hakikanin sallah.
Yana da buƙatar dalili.
Tunda kowa cewa yake manzon Allah, saboda shi manzon Allah ya riga ya zama zulumi, kowa ya kwaso shari sai ya ce daga annabi.
Malamai ne, ya tambayi malamin salafiya zai ce tashi ce ta manzon Allah. In ya tambayi malamin sunna zai ce ta wace ta manzon Allah. In ya zo gurin babu ce wala ta mu ce ta manzon Allah. So to wace ce? Malamai ya ƙyale su, a kawo mishi menene dalili. La aƙalla a gaya mai dalilin da ya sa tashi ta wane ta zama ta manzon Allah, ta wane ba ta zama ba. Ko kuma duka manzon Allah ya yi su, Allahu alim. Manzon Allah ya wanke kafafun shi, ya shafa kafafun shi. Manzon Allah ya runguza hannun shi, ya saki hannun shi. Wala Allah kila haka yi, kila a cinya ya ka, Allahu alim. Wannan daga cikin ayyukan wane ne? Insanul kamil. Banda jan hannun mutane a wannan al'umma, yana da aikin bayanin duk abin da al'umma suke buƙata.
Lalle kamar riƙe hannun nan yana da buƙatar masu riƙe hannun nan, masu binciko wani irin riƙe hannun ne.
Akwai buƙatar insanul kamil ya zo ya aikata sallar a ganta ya ake yinta. Ko menene ɗaurin aure, ko menene, duk abin da al'umma suke buƙata, akwai buƙatar insanul kamil ya yi musu shi aikace su ga yadda ake yi.
Haka.
Ba wani abu ne ya je kai ba wani ya ce wallahi ni abin da na fahimta. Yanzu kaga malaman ma in suka yi magana, ai kowa yanda yake fahimta daban. Yanzu misali wannan magana da muke, kowa da yanda zai fahimce ta daban mana.
Gaskiya ne.
So amma in ya zama cewa akwai insanil kamil, ba wai kawai a baki zai faɗi ba, wani ya ce na fahimci kaza, wani na falala, zai zo ya aikata ne dalla dalla, ya ce kaza haka ake yi, kaza haka ake yi.
No.
So wannan daga cikin ayyukan shi. Aikin shi na gaba shine ya kiyaye waɗannan dokokin addinin musulunci, ya hana ɓatar gari su shigo da abin da ba addini ba a cikin addini ba. Wanda yanzu al'ummar musulmi da ya zama ba su kama insanul kamil ɗin gaske ba, ba su da shi, babu. So wannan a dunkule a taƙaice su ne abubuwan da suka shafi magana akan shi insanul kamil. Wannan a dunkule ne. Lalle wannan wani abu ne da yan uwa ya kamata su je su yi bincike. Masu jin larabci, wala Allah za mu iya ishara ga wasu littattafai. Waɗannan ayoyin da muka karanta, tafsirin Almizan, mutane za su iya duba su ga meye magana a kai. Za su iya duba Al'imama ta Shahid Mutahhari, za su iya duba littafin shi Insanul Kamil. Malaman ɗariƙa kuma wannan masha Allah suna da littattafai da yawa akan Insanul Kamil.
Gaskiya.
Kuma a gida alhamdulillah muna da malaman ɗariƙa da yawa. Mutane za su iya zuwa su bincike su, musamman malaman gaske. Ba wai ina maganar in aka ce malaman gaske na ɗariƙa, yawa na ɗariƙa, mutane sun san waɗan gidan karatun ɗariƙa a Najeriya, sai su je su samu waɗannan malaman, dan Allah ku gaya mana me nazariya ɗin Insanul Kamil.
Malaman gaske. Ba 'yan cin abinci ba.
Yawa in na ce malami ina nufin na gaske, ba waɗanda masu yawa, ba wanda an maida addinin musulunci kowa yana magana a kan shi ba.
'Yan cin abinci ba.
Wannan a dunkule a takaitawa, Malam Mustapha, da ya zama zaman mu ne na ƙarshe, wannan shine a dunkule abin da muke nufi da Insanul Kamil, kuma shine muke ci manzon Allah yake nufi da khalifa, shine abin da 'yan Shi'a muke kira da imami, shine wanda muke kira da hujja Allah, shine abin da 'yan ɗariƙa suke kira da qutbul a'azamu, da kuma wane ne insanul
No. To algatu malam, a gurguje za mu so mu ji wasu daga cikin darajojin Amirul Mu'minin, duk da yake lokaci ya riske mu sosai, bai wuce 'yan minti 2 haka zuwa ga abin nan.
To, Malam Mustapha, da ya zama cewa muna maganar falalolin Ali alaihi salam ne, babu laifi mu karanta falalar Ali alaihi salam. Musamman ma da ya zo a ruwaya faɗin Ali ibada ne.
Ibada ne.
Babu laifi mu karanta wannan ruwayar, mutane akwai buƙatar su yi tunani a kanta. Musamman suna cewa mun ce Ali alaihi salam ya fi kowa. An karɓo daga Safina, wa kana khadiman li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
No.
Khadimin manzon Allah ne mai khidima. Kala ya ce uhdiya li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dawa'ir. An yi ma manzon Allah kyauta, an ba manzon Allah kyautuka, kyautan menene? Wasu tsuntsaye. Yace fa sana'atu lahu ba'daha, sai ya zama na yi mishi abinci da wani ɓangaren su tsuntsaye din. Falamma asbaha, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari, kaga kenan da dare aka kawo.
Da dare.
Da ya wayi gari, a taituhu bihi, sai na zo mishi da wannan tsuntsun da na gyara mishi na ci. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa min aina laka haza, ina ka samu wannan? Faqultu, sai na ce mai minan lati a taita bihi amsi, yana daga cikin abubuwan da aka baka kyauta ka kawo gida, su ne sai na aji.
Wannan ku bari ku ji insanul kamil a tawakkali. Sai manzon Allah fa qala, ya ce alam aqul laka la tudakhirna ligadin ta'aman li kulli yawmin rizquhu. Wannan kaga kamalan manzon Allah. Yanzu aka samu insanul kamil da ya dora hannun mutum, duk sai mu daina menene tara kuɗi malam. Kowa ya zaman shi, ba sai ya tara su ba, kowace rana tana da arzikinta. Kuma in mutum ya kai wannan matsayin kada an Allah subhanahu wataala menene zai kawo mishi. Me yasa ba a kawo mana ba? Mu ba mu kai wannan matsayin ba. Addu'a kawai muke yi, amma menene Allah baya karɓa. Kamar yadda ya zo a ruwaya cewa mutane suna cewa muna ta addu'a Allah baya karɓa, shine Imam ya ce ba Allah kuke kira ba. Kun ɗauka kuna kiran Allah ne, amma kuna kiran wani ne da ba Allah ba. Da Allah kuka kira kada menene da ya karɓa. Wannan a taƙaice yake cewa kowace rana tana da menene arzikinta. Sun maƙala, sai manzon Allah yake ce Allahumma, Allah maɗaukakin sarki, adkhil alayya ahabba khalqika ilaika, ka kawo min wani mutum da ka fi son shi a halittunka. Ya akulu ma'i min hadha ɗairi, mu ci wannan tsuntsun tare shi. Fa dakhala, sai wane ne ya shigo? Ali alaihi salam. Wannan Ali alaihi salam shine mafi soyuwar halitta ga Allah maɗaukakin sarki bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Al-Hafiz al-Haisami yake cewa rawahul Bazzar, Bazzar ya nakalci wannan riwaya, wa Tabarani da Tabarani bi ikhtisarin, wa rijalu Tabarani rijalu sahih, rijalu Tabarani rijal mazaje ne da sun inganta. Yace banda Fitr ibn Khalifa wa huwa thiqatun, suka ne. Majma'u Zawaid mun faɗi ina aka buga shi ba lokaci, juz'i na 9 shafi na 169, hadisi mai namba 1470 da 700, 14,720.
Alhamdulillah.
Wannan a dunkule. Allah subhanahu wata'ala kurakuran da muka yi farkon wannan zama ɗin har zuwa yau ɗin, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana, ya karkare shi daga zukatan al'ummar musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, mun gode. A masu kallon mu da sauraron wannan shiri mai suna Gaskiya Dokin Ƙarfe tare da kuma taken Ibn Taimiyya da Imam Ali. Cikin ikon Allah da tausayin shi da lutfin shi, a yau muka kawo ƙarshen shi wannan shiri mai suna Ibn Taimiyya, ko kuma mai taken suna Ibn Taimiyya da Amirul Mu'mini. Kenan wannan shiri da muke zuwa ranar Laraba kowane lokaci, to kila Laraba mai zuwa kila wani sabon shirin ne za a zo da shi, ba wannan Ibn Taimiyya da Imam Ali ba. Da fatan Allah ta'ala, kamar da shi wanda ya gabata da shiri din ya yi addu'a, Allah ta'ala ya gafarta kurakurai da abubuwan da aka faɗi ba daidai ba ko kuma bisa wasu abubuwa, Allah ya sani ba da niyyar wani abu ba. Allah kuma muna roƙonka ya buɗe zukatanmu, ya sa mana hasken shi, ya kuma ba mu ikon fahimta wannan Insanul Kamil ɗin wanda yau kamar magana shi aka yi. Sannan kuma muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana jagoranmu, murshidinmu, Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, tare da dukkan 'yan uwa wanda azzalumai suke riƙe da su da kuma waɗanda suka ɓace har yanzu ba a gansu ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta bayyana musu. Wanda duk ke da hannu cikin wannan ta'addanci, Allah ta'ala ka nuna mashi ƙananan, ka kama su da gaugawa, ka ɗaukan mana fansa da gaugawa, ka rufe idanun azzalumai, ka haɗa su faɗa da junansu. Allah ta'ala muna roƙonka ka ba mu ci gaba a rayuwa da komi da komi da ikon bin wannan addini. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma gobe in Allah ta'ala ya nuna mana wurin wani shiri na gaba. Masu kallon mu, a nan muke ban kwana da ku, sai mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.